بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Laraba ce da ta daidai da 20 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1433, daidai da 8 ga watan Agusta shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 64 daga cikin jerin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. A cikin jerin tafsirin nan da muke na Suratul Baqara, kamar yadda ya gabata a baya, mun karanta ayoyi waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba mu tarihin uban annabawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da irin ayyukan shi na alkhairi dangane da gina Ka'aba, gyaran Ka'aba, tarbiyyar 'ya'yan shi a bisa ainihin tafarkin addinin Musulunci. Kamar yadda na alƙawaranta mana, insha Allah ta'ala, bayan duk mun gama waɗannan bayanan za mu zo mu tattauna dangane da wata gaba a cikin ayar da take cewa wa arina manasikana. Annabi Ibrahim yake roƙon Allah ya nuna mishi yadda da kuma inda zai yi ayyukan aikin hajji. Na ce mana insha Allah ta'ala a aikace zan kwatanta mana yadda aikin hajji zai kasance. To sai dai akwai wasu tsimammun matsaloli guda biyu waɗanda za mu iya cewa kamar mun kusa mu manta da su, amma ya kamata a tattauna su, waɗanda su ne za su taimaka mana insha Allah ta'ala domin mu iya kaiwa ga wannan makasudin. Ita matsalar farko ragowar matsalar jiya ce dangane da al-Imam al-Qurtubi da muka ji ya kafa hujja da wannan aya cewa wasu malamai suka ce da Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin, azzalimai ba za su samu alkawarin da yayi wa Annabi Ibrahim ba na shugabanci da jagoranci. Wannan matsala mun tattauna ta dangane da abin da yake da alaƙa game da shugabanci ko sarauta ko zama shugaban ƙasa ko ciyaman ko wani mai mukami ya zama fasiki ko azzalumi. Mun ji cewa a musulunci ba a ɗora irin waɗannan, kuma ba a zaɓen irin waɗannan, kuma ba a goyon bayansu. Wata matsala wadda take da alaƙa da wannan ita ce ina hukuncin irin waɗannan masu mulkin su ɗauki kuɗi su baka ko su ɗauki dukiya su baka ko wani abu makamancin haka. Wannan matsala ana fama da ita a wannan zamanin a matsayin ɗaya daga cikin fitintunu na zamani. Shine mutane sun tabbatar da wani da ke kan mulki fasiki ne ko azzalumi ne ko mujirmi ne ko yana sata dukiyar gwamnati, amma kuma sai ya ɗiba ya ba su su amsa, musamman daga ciki waɗanda ake kiransu malamai ko kuma malumma. Al-Imam al-Qurtubi ya ce qala Ibn Khuwaiz Mandad, al-Imam Ibn Khuwaiz Mandad ɗaya daga cikin malaman fiqh magabata ya ce wa amma akhdhu al-arzaq min al-a'immati adh-dhalama falidhalika thalathatu ahwali. Dangane da wani mai mulki azzalumi ko wani wanda yake fasiki ne yana mulki sai ya ɗibi dukiya ko kuɗi ya baka, malamai suka ce akwai halaye guda uku. Wato ba duk mai mulki ne azzalumi da zaran an ga dukiya a wurin shi kawai za a zargi cewa ta sata ce ko kuma ta fasikanci ce ba. Malam ya ce za a dubi ɗayan matakai guda uku. Matakin farko, in kana jami'u ma fi aidihim ma'khuzan ala mujibi shari'a faja'izun akhdhuhu. Idan aka tabbatar cewa abin da wannan mai mulki yake da shi baki ɗayan shi ya same shi ne ta hanyar da shari'a ta yadda, shi kenan ya halatta ya kawo kyauta baka sai ka ansa. Ma'ana baka da wani dalili akan cewa wannan dukiyar sata ta yi, ko kuma kafin ya hau mulkin dama yana da wadata. Don haka yanzu hawa mulki ba shi ne ya azurta shi ba, ba shi ne ya mai da shi mai da shi ba, sai ya ɗiba ya baka. Malam ya ce a irin wannan hali in ya ɗiba ya baka ya halatta ka ansa, domin waqad akhadhat as-sahabatu wat-tabi'una min yadi al-hajjaj wa ghayrihi.
An samu sahabbai da tabi'ai sukan karɓi kyauta daga hannun Hajjaj da kuma wasu masu mulki waɗanda yake muguntarsu ko murɗiyarsu ko zaluncinsu ya bayyana, amma kuma da aka waye gari sun tabbatar da cewa wannan dukiyar da ke hannun shi ba ta zalunci ba ce, wato a halin mulki ne yake da kama da karya, yake da rashin mutunci, amma dukiya an san dama shi mai dukiya ne. Don haka an samu sahabbai suna amsa irin wannan. Wa in kana mukhtalitan halalan wa zulman kama fi aidi al-umara al-yawm falwara'u tarkuhu. Sai Qurtubi ya ce amma in ya zama dukiyar da wane mai mulki yake da ita ya cuɗanya tsakanin dukiyar halal da kuma dukiya ta zalunci, sai ya ce kamar yadda dukiyar hannun masu sarauta a yau da masu mulki a yau take cuɗani ne tsakanin ta haram da ta halal, falwara tarkuhu, abin da ya fi zaman lafiya shine ka bari, kakka karɓa in ya baka. Wannan yau da Imam al-Qurtubi yake faɗi ba fa yau 20 ga watan Ramadan hijira 1433 ba, yana magana ne yau shekara 800 da ta gabata. Yake cewa a wannan lokaci duniyar ta rikice, masu mulkin dukiyarsu tana cuɗanye da halal da haram. To abin da ya fi zaman lafiya shine ya ɗiba ya baka kakka ansa. Amma sai ce wa yajuzu lil muhtaji akhadhuhu, wanda ya samu kanshi a halin tsananin buƙata in suka ɗiba suka bashi wannan ya halatta ya karɓa. Domin me? In ka dubi dukiyar baka isa ka ce mata haramun bace gaba ɗaya, in ka dubi dukiyar ba za ka iya ce mata halal ce gaba ɗaya ba, kuma ka samu kanka a matsananciyar halin buƙata, sai ce to wannan ya halatta ka karɓa. Wa huwa kalissun fi yadihi malun Masruq wa malun jayyidun halalun qad wakkalahu fihi rajulun. Yace kamar ɓarawo ne ko ɗan fashi da makami, ga dukiya wadda an tabbatar satar ta ike, sannan ga kuma wata dukiya yana juyawa wani a matsayin harkokin kasuwanci, sai ya ɗiba ya baka. Faja'an lissu ya tasaddaqu bihi ala insanin, sai wannan ɓarawo ya zo da dukiya ya ɗauka zai ba da sadaka. Fa yajuzu an tu'khadha minhu sadaqa, ya halatta a karɓi wannan sadaka daga gare shi. Wa in kana qad yajuzu an yakuna lissu yatasaddaqu bi ba'd ma saraq, ko da yake fa zai yiwu kuma ita wannan sadakar ɓarawon nan da dukiyar sata ce yake yi, amma dai kai baka sani ba. Almuhimmu abin da ka sani yana da dukiyar sata, yana da kuma dukiya wadda yake wa wani kasuwanci ta halal, da ya ɗiba ya baka ma ne ya ce za ka iya karɓe, ko da ike ta yiwu ba daga ɓangaren ta halal ta kasuwanci ba ce, daga ɓangaren ta sata ce. Sai ya ce idza lam yakun shay'un ma'rufun yunhab, matuƙar abin da ya ɗauka ya baka ba abu ne wanda yake an san cewa sanannen abu ne wanda aka kwato ko aka yi fashi da makamin shi ko aka murɗa wani aka kwata ba. Amma kenan yau in ya kawo mota ya baka, kasancewa wannan motar tabbas tana daga cikin motocin da ya fashi da makami ko babur ko wani fili ko makamancin haka, wannan kaga sanannen abu ne. Sai ce wa kazalika law ba'a aw ishtara kana al-aqdu sahihan laziman. Da ɓarawo zai je shagon ka sai ga kana sai da shaddoji ko abinci ko kana sai da mota, sai ya kawo kuɗi ya baka bayan kun yi ciniki. Shin wannan ciniki ɓatacce ne ko kuwa? Malam ya ce ciniki ya yi. Wa in kana alwara'u at-tanazzuhu anhu, ko da yake abin da yafi zaman lafiya idan ka san mutum ɓarawo ne ko mara gaskiya ne ya zo siyayya wurinka, to ka kauce mishi, ka tsaftace kasuwancinka daga kasuwanci da irin shi. Ya ce wa zalika, abin da ya sa wannan rikita-rikita game da fatawa ta dukiya take, annal amwala la tuharramu bi a'yaniha, asalin ita dukiya ba ita da kanta ake haramtawa ba, wa inna ma tuharramu li jihatiha, yadda aka samo ta shine ke haramta ta. Misali, wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shigo cikin gida, mata suka kawo mishi abinci, sai ya ga babu nama a abinci. A hali ya wuce kuma ga wata tukunya can cike da nama ana dahuwan nama. Sai miƙe ya ce, mutan gida, me yasa kuke min haka? Aka ce lafiya. Ya ce, a ku kawo min abinci ba nama bayan ga tukunya guda na ga ana dahuwan nama a gida. Sallallahu alaihi wa sallam. Sai Aisha ta ce a'a, wannan nama Barira aka ba sadaka, don haka ta karɓa. Kai kuma baka cin sadaka, ita ko tana cin sadaka tunda baiwa ce. Sai ce a ita gare ta sadaka ce, amma ni kuma ta bani kyauta. Yawwa, Gani ko? Kaga amma sadaka ga Annabi mecece? Haramun ce. Amma idan kai aka ba sadaka sai ka ɗiba kai kuma ka ba shi kyauta fa, to ya halatta ya ci. Kaga dubi yadda take, ta taho, in ta taho kai tsaye haramun ce, amma in ta zigza ta canza layi fa, sai kuma ta taho ta zama halal, amma ita ɗin ce dai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Da a ce karuwa za ta je ce karuwanci, sai ta zo ta baka kuɗi, haramun ne ka karɓa. To amma sai ta je ta karuwanci, Allah ya kyauta, sai ta zo kana sai da atamfofi, sai ta siya a shagonka. Wannan dukiyar kai gare ka ba haramun bace, sai dai malam yake cewa ne kawai kai taka tsantsan da irin wannan kasuwancin, amma ba za a ce ka ci dukiyar haramun ba. Na'am, Allah ya kiyaye. Da a ce babanka yana sai da giya, Allah ya kyauta, sai ya kwanta ya mutu, wannan kuɗin in aka ɗiba za ka karɓa, za a baka, gado ne shi, gado halal ne. Don haka shi wannan dattijo gare shi dukiyar haramun ce, kai kuma in ta dawo gare ka fa ta zama halal. Wannan ne muku sharhin maganar da yake cewa ne wa zalika annal amwala la tuharramu bi a'yaniha, ita dukiya ba a haramta ta da ita kanta, wa inna ma tuharramu li jihatiha, daga inda ta taho daga nan ne yake mai da ita haramun. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Yanzu misali, Bani Isra'ila kitse haramun ne gare su, amma kuma kitse ba haramun ba ne mu gare mu. To kaga a cikin addinin annabawa ne, addinin Annabi Musa ne ya zo da cewa kitse haramun ne ga Bani Isra'ila, amma mu kuma fa halal ne gare mu. Kaga duk addinin Allah ne. Saboda haka ku kiyaye wannan, na daga cikin abubuwa waɗanda lallai suna da rikita-rikita musamman a waɗannan zamunna. To ka dai ji mas'ala ta biyu. To gaba ta uku ta mas'ala sai ya ce wa in kana ma fi aidihim zulman suraha, idan ya zama dukiyar da ke hannun sarakuna da masu mulki dukiya ce wadda an san zalunci ne karara. Misali a ce wasu filaye ne na marayu ya danne, sai ya zo yana rabawa, sai ya ɗauka ya baka. Kaga wannan ka san zalunci ne karara. Ka san cewa wasu ainihin gidaje ne na wasu mutane kawai ya je ya ƙwace, ko kuma wata dukiya ce wadda kana da yaƙini ne amfani da ƙarfin mulki ne ya mallaka. To fala yajuzu an yu'khadha min aydihim, a nan bai halatta a karɓi wannan irin dukiya daga hannunsu ba. Walau kana ma fi aydihim min al-mal maghsuban ghayra annahu la yu'rafu lahu sahibun wala mutalib, فهو كما لو وجد في أيدي اللصوص وقطاع الطريق ويجعل في بيت المال وينتظر طالبه بقدر الاجتهاد. Kaji wata mas'ala, malam ya ce ba mutum zai yi mulki sai ya tara dukiya, amma aka yi iyakar bincike an tabbatar da ita dukiyar ta sata ce, amma an kasa gane daga ina ya sace ta, daga wace ma'aikata, ta wace hanya ya samu dukiyar ta rashin gaskiya. Bari in ɗan yi muku misali ƙwaya ɗaya wanda zai iya zuwar mana a yanzu. Akwai wata hanya wadda manya-manyan mutane da ke riƙe da manyan ofisoshi suke samun kuɗi. Ita hanyar haramun ce. Ita ce sai a fitar da kuɗin albashi ko kuma fensho ko wani gratuity na wasu ma'aikata, sai ya kwashe kuɗin sai ya tura su zuwa ga stock exchange, wato kamar harkar kasuwanci ta juwa kuɗi da sauran abubuwa na canji. Sai kuɗin su wata 5, misali miliyan 50 ne, a cikin wata 5 sai su zama miliyan 80. Sannan sai a fito da kuɗin, sai a zo sai a rarraba wa mutane, ba a rage wa kowa ko kwabo ba, sai dai abin da aka yi shine an jinkirta, ba a bashi akan lokaci ba. Sakamakon wannan jinkiri ne ya je kasuwanci da kuɗin sai ya ci riba. Waɗannan kuɗin haramun ne ya ci su. Waɗannan kuɗin na waɗannan masu albashin ne. An fahimta jama'a? To yanzu kamar wannan dukiyar idan aka zo aka matse shi, sai aka duba duk wata ma'aikata da ake ƙarƙashin shi, aka ce a yi kwalta, a yi asibiti, a yi kaza, duk ya yi, bai ci kuɗi ko kwabo daga cikin kuɗin budget ba. Kun ga kenan an rasa ina ya samu waɗannan kuɗin. Aka yi aka yi disclosing, ya ƙi fallasa sirrin ya samu kuɗin. Irin wannan dukiyar sai malam yake cewa idan aka ce an samu irinta kuma ta kasance ba a san wanda ike da ita ba, kuma babu wani wanda yake kukan cewa tashi ce, sai ce to misalin irin wannan dukiyar, kuji, Kamar dukiya ce aka kama 'yan fashi da makami, sai aka same su suna da dukiya masu ɗimbin yawa. Aka yi cigiya, duk wani wanda ya san an taɓa mishi fashi ya zo, ya zo aka tabbatar da cewa ba suke da waɗannan motoci ba, ba suke da waɗannan gidaje ba. Ya za a yi da wannan dukiya ta 'yan fashi? Ya za a yi da wannan dukiya da wannan ma'aikacin gwamnati ya sata ba a gano inda ya sace ta ba? Sai ce wa yuj'alu fi baitul mal, sai a sata a cikin dukiyar gwamnati, a cikin baitul mali. Wa yuntazaru talibuhu bi qadr al-ijtihad, a saurari ko wani zai zo yana nema ko yana kukan su aka yi wa kaza, da gwargwadon yadda za a yi ƙoƙarin bincike. Fa idza lam yu'raf, idan ba a gano inda ya sato waɗannan kuɗi ko kuma nasuwa ya murɗe ba, sarafahu al-imamu fi masalihil muslimina, sai shugaban musulmi, ko gwamna ne ko ciyaman ne ko shugaban ƙasa ne, sai ya ainihin sarrafa wannan gaba da abin da zai amfanar da musulmi, ko a yi musu asibitoci, ko a yi musu makarantu, ko a yi musu wani odoji, a rarraba wa musulmi na wani yanki, a ce gashi nan an raba musu. Jama'a mun fahimta? To wata matsala da take faruwa wadda ta daidai da salon magana Bahaushe a Najeriya, irin wannan ɗin fa tana faruwa keke da keke, amma kuma abin sai ya zama ja ya faɗo ja ya ɗauka. An fahimta jama'a? Yanzu in ka tambaya ina dukiyar da aka ce an kwata daga zurriyar Abacha, daga kaza daga kaza, ina dukiyar da aka je Switzerland aka yi kaza, ina gidaje da aka je aka siyar, ina kaza, ina kaza, ina kaza, babu bayani a kansu. Har filaye, har gidaje da ya mallaka da shi da zuriyarsa a Abuja an kwakwace wasu, amma an ka ce ina suke, shikenan sai ka rasa kuma ina suke. To saboda haka kun ji jama'a, to wannan matsala ita ce za ta kai mu ga wata matsala wadda ainihin ta rage mana a ƙarƙashin ginin Ka'aba da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi da shi da ainihin ɗanshi Ismail. Na fara tattauna mana wannan matsala a baya cewa wannan ishara ce akan cewa al'ummar musulmi, malamai da ɗalibai, idan za su gina ainihin masallatai, su yi ƙoƙari su taƙaita aikin tsakanin isu-isu da abin da suka mallaka. Ba shi daga cikin addini irin wannan abu da zaka ga ba ku da naira miliyan 100 na gina masallaci, sai ku zo sai ku rubuta takarda, sai ku ce kuna ƙaddamar da ainihin wato appeal fund, wato wata gidauniya ta neman naira miliyan 100 domin gina makaranta da masallaci. To matsalar ita ce za ku je ku gayyato irin waɗannan mutane ne da jiya kuka yi wa'azi kuka ce kafirai ne, kuka ce fasikai ne, kuka ce ɗagutu ne, kuka ce kaza. Yau kuma sai ku zo kuna lallashin su cewa su zo su ainihin ƙaddamar muku da kaza, su zo kuna son kaza, kuna son kaza. Na'am, daga cikin haɗurran da ke cikin haka, a matsayinku na malamai, a matsayinku na masu da'awa, kun yi wa kanku tufka da warwara. Daga cikin matsalolin da ke ƙarƙashin haka, a matsayinku na malamai, to kun ruguza da'awarku, musamman a halin rayuwa irin wannan da muka samu kanmu jama'a. So da dama waɗanda za su zo su yi muku za su yi amfani da haka ne in sa ga akwai wata manufa ta siyasa. Mun faɗi a wurin nan miraran wa tikraran, ba so ɗaya ba so biyu ba. Bara gwamnatin jihar nan ta yi ta da'awar cewa ta raba ainihin abincin buɗe baki, ta raba kaza, tana raba kaza, tana raba kaza. A lokacin ita gwamnatin, ko kuma bara waccan, a lokacin ita gwamnatin je kana yi ka ce, ya aka yi da ta tabbata ta zama ta hau gwamnati ta zauna daren dam, me yasa ba za ta raba ba? Kaga a wancan lokaci tana da wasu manufofi ne na ana ta yadawa a gidan rediyo, ana gyara masallacin sarki wane, ana gyara fadar sarki wane, an yi wa malamai kaza kaza, an yi wa malamai kaza kaza. Yau ina wannan abun? Babu. Shine na kawo muku hadisa wadda take shahararriya, dab da za a fara zaɓe suka bi suka yi ta rubuta sunan malamai, suna bin su ana raba musu 20,000, 30,000, 50,000, da gwargwadon yadda sunan wane da wane ya faɗa. A lokacin abin da ake nema da malaman, in ma su fito su goyi baya, in ba za su iya fitowa su goyi baya ba, to su ja baki su yi shiru. Don haka mafi yawancinsu sai suka ja baki suka yi shiru. Sai aka samu waɗanda suke wawaye ne daga cikinsu, sai suka rinka fitowa ƙarara suna goyon bayan abin. To ana nan sai ga gwamnati ta kafu, sai kuma suka yi zuru suna jiran waɗannan kuɗi da aka sa ana kawo musu a wata za su ci gaba da zuwa. Da suka ji waɗannan kuɗi sun tsaya, shine sai suka kira taro a Arewa House, suka ce sun gane wannan gwamnati tana da cin amana, Cin amana ce irin ta kafirai, suka yi ta kaza, suka yi ta kaza. Na ba ku labarin ire-iren waɗannan. Aka gayyace mu taro, na miƙe a wurin taro na ce a mu ba 'yan iska ba ne. Abin da kuke samu ne yanzu ya tsaya, shi yasa yanzu kuke ganin gwamnatin ta ci amanar musulunci. Amma lokacin da ta rinka kawowa tana ba ku kuka yi shiru, a wannan lokacin ba amanar musuluncin ku kuke ci ba. Na kaɗe rigata na fice daga wurin taron. Wannan a takaicen takaitawa jama'a, halin da muka samu kanmu kenan a shugabantar da wasu waɗanda muka ɗauka su ne shugabanninmu na addini. Ma'ana harkar ta koma kawai in za su samu kuɗi za su goyi baya, idan ba za su samu ba za su goyi baya ba. To tufka da warwarar ita ce duk su gama waɗannan maganganun jama'a. Misali jama'ar musulmi, in yi muku misali ƙarara, yanzu duk in gama waɗannan maganganun kaf, sai kuma in je wurin mutanen nan ina neman taimakon su zo su gina min masallaci ko makaranta. Wannan ita ce asalin tufka da warwara. Wannan shine abin da suke yi. Sa'an nan ana amfani da waɗannan irin taimako da ake baku a matsayin ƙungiyoyi na addini da malamai da makarantu domin a ruguza da'awarku, domin a lalata da'awarku. Don haka don girman Allah, duk wata ƙungiya ta musulunci ta gina masallaci da makaranta da gwargwadon abin da take da shi. Ta daina gasa da cewa ta ga ƙungiya kaza ta gina masallaci kaza, ta gina makaranta iri kaza, ita ma sai ta gina. Duk wani malami ya ji tsoron Allah tsakanin shi da almajiran shi, su haɗu su gina masallaci da gwargwadon ƙarfi da suke da shi, da gwargwadon kuɗi da suke da shi. Su ji tsoron Allah, su daina ɗaga kai suna kallon to malam wane ya gina, malam wane ya gina, su ma sai sun yi irin haka ko fiye da haka. Allah Maɗaukakin sarki bai daidaita ƙungiyoyin ba, bai daidaita malaman ba, bai kuma daidaita almajiran ba. Abin da muke so jama'a shine, so muke duk wani malami da duk wata ƙungiya ta musulunci ta haƙura da halin talauci da kunci da ta samu kanta har Allah Maɗaukakin sarki ya wadata su. Ba don komi ba, domin a tsaya a ƙwato al'ummar ƙasar nan daga halin zalunci da suka samu kansu. Yanzu halin da muka samu kanmu a nan Najeriya, musamman ta arewa, sakamakon 'yan wasu kuɗi ne da aka baiwa wasu malamai 'yan tsiraru, da wasu 'yan kuɗi da aka baiwa wasu sarakuna 'yan tsiraru, da wasu 'yan boko da 'yan siyasa da aka ba su kuɗaɗe ko mukamai ko kuma aka yi musu wasu alƙawura. Ina tsohon sakataren gwamnatin tarayyar nan wanda ya ci amanar mai gidan shi 'Yar'Adua, ya koma ya haɗa kai da su Goodluck, aka yi tawa 'Yar'Adua makirci da asirce asirce, yana kwance bai da lafiya, yana ganin cewa za ta gyaru in gwamnati ta kafu. Tana kafuwa sai suka kaɗa shi North East, ya tafi can ƙauyensu. Yana can yanzu ya riƙe carbi mai tuta, wai yanzu ya karɓi wazifa yake yi. Su kansu 'yan wazifa in ba dan ba su da aunawa ba, da me yasa bai yin wazifa? A yanzu yana yawo da carbi mai tuta, yanzu ya karɓi wazifa. Da ka taɓa sallama ba mun kai sai ne maka haka, wai yana cikin zikiri ne shi, connected. Wannan duk yaudara ce. Amma a wancan lokaci da suke ganin cewa za su hallaka 'Yar'Adua su kafa gwamnati, me yasa a wancan lokaci bai damu da wannan ba? Da shirt yake yawo, da T-shirt a cikin Abuja, yana matsayin babban mutum saboda yana ga ta gyaru, yana bouncing da canvas, yana ganin cewa shi ai yanzu ya zama saurayi dan shekara 25. Gaskiya saboda Allah, waɗannan a yanzu su ne wai suka yi teaming suna cewa an ci amana arewa. To ni ina son ustazai da waɗanda suke malamai kanku ya rinka wayewa, ku rinka sanin waɗannan mutanen. Duk sanda ka ji sun ce an ci amana, to fa su ta shafa. Amma in ba an taho ana tafe da su, to ba za su ce an ci amana ba. Don haka ku daina rufawa waɗannan mutane baya, waɗannan zindiƙai ne kuma munafukai ne, bai kamata sam ku tafi tare da su ba. Malamai ku san wannan, masu da'awa ku san wannan. To amma takaicin shine mafi yawancin waɗanda ake cewa malamai a arewa ko ustazai suna kife ne, ba sa sanin me yake gudana. Don haka suna da sauƙin a yaudaro su. Mutum zai gama lalata shi, ya gama zaluncin shi, ya gama fasikancin shi, in aka bugo shi yana shigowa garin su sai ya rawani irin na Imamu Maliki, sai ya riƙe tarbi irin na Shehu Tijjani, shikenan sai ya taho ya ce la ilaha illallah, an ci amanan mu, kafirai sun kafa gwamnati. Amma su suka ɗaure wa kafiran nan gindi da fasikai. To kamata ya in ya zo wurinku ya rasa wurin zama, a kuma ƙi ba shi goyon baya, domin ya zo ne ya yi amfani da ku. Idan buƙatar shi ta cimma, wallahi in ya samu zai sake komawa wurin irin waɗancan mutanen. To kusan wannan.
To sa'an nan sai kuma matsala dangane da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gina masallaci a Madina, kamar yadda ka ji gashi baban shi annabin Allah Ibrahim da Ismail sun gina masallaci a ina? A Makka, a Ka'aba. Annabi da ya zo yana gina masallaci, da kanshi yake ɗaukan tubali yana ɗorawa a kanshi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai suna ɗiba. Ammaru ibn Yasir ya ga manzon Allah da tubali a kasa, ya ce, "Manzon Allah, don girman Allah na yafe maka, zan rinka ɗaukan nawa ina ɗaukan naka." Sai ya ɗauki wannan a hannu, wannan kuma sai ya ɗauko shi a aka. Da haka suka gina masallaci. A lokacin nan akwai manya-manyan alhazai da manya-manyan masu kuɗi da za a iya zuwa a nemi taimako a wurinsu. Amma matsalar shi ne, idan an samar da masallacin a bisa kuɗin waɗannan irin alhazai, za a zo a yi da'awa, da'awa wadda a cikin masallacin Annabi zai miƙe baki ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara. A cikin masallacin zai iya yiwa a ce wane da wane da wane da wane munafukai ne. Saboda haka, abin da yasa nake ƙarfafar 'yan uwa masu da'awa, jama'a, yanzu gaba ɗaya hope ya tashi daga 'yan siyasa. 'Yan siyasa sun yi failing, masu kuɗi sun yi failing, yanzu waɗanda ake sarakuna su ma sun yi failing. Waɗanda ake sa rai za su iya wannan aikin su ne malamai, su ne masu da'awa. Sannan malaman su ma sun kasu kashi biyu. Akwai corrupt generation, waɗanda sun riga sun gurɓace, su ma waɗannan sun yi failing, ba a sa rai. Ku matasa da kuka taso 'yan shekara 25, 'yan shekara 30, ku haƙura. Kar ka ga ka taso yau ka ce sai ka samu gida, sai ka samu makaranta, sai ka samu mota irin tawadi. Ka ci gaba, fasda bima tu'mar, ka yi wa Allah aiki, Allah zai maka. Ƙoƙarin wannan ci da zucin shi yasa ake ta ruguza mana matasa. Sai ka ji matashi ya taso yana da karatu zanzan, kwana biyu sai ka ji yayi lif. Saboda me? Saboda ya matsa sai ya hau mota iri kaza, kuma ba shi da hali. Ya matsa sai ya shiga gida iri kaza, ya matsa sai ya je hajji, ya matsa sai ya je umara, kuma ba shi da hali. Sakamakon haka sai tursasa kanshi zuwa ga kai kanshi gare su. Ƙarshe sai su je su wulaƙanta shi, su tozartar da shi ga ɗan abin da ba zai biya mashi buƙata ba. Shi kenan sai ka ji an yi shiru. Wannan da'awa ta musulunci gwagwarmaya ce, ana buƙatar kowa ya haƙuri da talauci, kowa ya haƙuri da yunwa, domin shi addinin ya kai labari. Amma in kuka rinka karɓan 'yan waɗannan kujerun hajji da umara, da ɗan wannan buhun gero da sukari na azumi, da waɗannan ragunan layya, da waɗannan atamfofi da za a aiko da matayenku, wallahi al'azimi shi kenan zai zama da'awa ta musulunci ta yi rauni. Ita kuwa da'awa ta musulunci, jama'a, tun zamanin annabawa, mai Allah ya ce? Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa su ne suke gwagwarmaya, su suke juyin juya hali. Amma maganin wannan sharrin daga ciki, kaji na ɗaya shine ka haƙura da abin da Allah ya baka. Na biyu, idan har kana da kwaɗayi, to al-Imamu Abdurrahman ibn al-Jawzi ya rubuta littafi ya sanya mashi Saidul Khatir. Ne maka nasiha a matsayinka na ustazu ka samu wannan littafi. Wannan littafi shawarwari yake bayarwa ga malamai da ainihin ɗaliban ilimi da masu da'awa da waɗanda suke buƙatar al'amura su rayu. A cikin wannan littafi ya ce, na ga masu kuɗi da masu mulki suna wulaƙantar da malamai saboda zakka da sadaka da suke ba su. Sai ce to ko dai malamai su daina da'awa, su daina karantarwa, su ma su je su nemi duniya, ko kuma malamai su raba lokacin su, su san akwai lokacin da za su nemi harkar rayuwar duniya, akwai kuma lokacin da za su je su yi da'awa. Wannan shawarar ta ƙarshe ita ce daidai, domin idan malamai suka bar harkar addini suka koma suka shagaltu da duniya, al'amarin addini zai lalace. Amma kar ka saka kanka a harkar karantarwa ka zama malam zalla a halin baka shirya ba. Samu ka karantar da su da safe, gari na wayewa 11 ta yi, 12 ta yi, ka tafi neman abinci. Tara suka yi musu tafsiri da daddare, da rana ka tafi neman abinci. Sannan ka haƙura da abin da Allah ya baka. Irin masallacin da Allah ya mallaka maka, ka haƙura da shi. In ba ka da masallaci, ka haƙura. In ba ka da makaranta, ka haƙura. Ka tara ɗalibai a inda ya samu. Abin da muke so shine matasa ku yi haƙuri. Juyin juya hali zai faru a ƙasar nan, amma abin da muke so, Allah ya sa ka zama, Allah ya sa in zama daga cikin agencies of change, daga cikin agencies of revolution.
Daga cikin waɗanda za su yi jagorancin wannan juyin juya hali. Matsalar ita ce, wannan juyin juya halin da ka gani, to alkawarin Allah ne sai ya faru. To tun da ku alkawarin Allah ne, Allah kuma ya ce la yanalu ahadiz zalimi, kar ka zan kana cikin azzalumai. Don haka ku yi haƙuri da talauci, ku yi haƙuri, ka daina auna kanka cewa kamar kai da kake da digiri ba za ka hau mota iri kaza ba. A'a, in mashin kake da shi ka hau. Kar ka ce kamar kai da ka haddace Qur'ani ya za a ce kana irin gida kaza. A'a, waɗannan suna daga cikin tunanin da ke tursasa ka kaje ka wulaƙanta kanka. Saboda haka wallahi jama'a, tsakanin Kano, Kaduna, Maiduguri, Zaria, Abuja, wallahi matasa sun taso, zakakuran matasa waɗanda yake da sun daure daga shekara 15 zuwa yanzu, wallahi Najeriya da ba haka take ba. Amma wallahi sai suka kasa daurewa, sai suka koma aka saka musu tunani na cewa su rabu da irinmu, mu mutane ne masu tsaurin ra'ayi, su rabu da irinmu, mu mutane ne waɗanda za mu kai su mu baro su. Me yasa? Saboda mun ce ka tsaya akan kaifi ɗaya, ka tsaya yadda ka taso ake jin ka zanzan, to ka ƙarasa haka. Domin duk lokacin da ka taso, to abin da ya rage kuma shine ƙarashe. To idan ka sake kai wa kanka penalty, to wallahi al'azim za ka rena kanka ƙarshen rayuwa. Shekaru 30 da suka wuce jama'a, akwai matasa da suka taso a wannan lokacin muna yara a garin nan. Duk inda aka ce za a yi wa'azi muryarsu ake ji. Amma yanzu suna nan sun kai shekara 60, sun kai shekara 70, yanzu sun yi shiru. In ma mun dubi wani daga cikinsu mun ce, kana jin malam wani da muke faɗi a wurin wa'azi? Eh, shine wani. Sai ce wannan eh, ya ga yana sai da maganin gargajiya ne. Sai a ce eh, ya kasa haƙuri ne. Lokacin da ya taso yana da ƙarfi, yana da kaza, ana jin shi, ya tsaya akan gaskiya, sai ya kasa haƙuri. Kasa haƙurin da ya shi kenan, ya je wani ya sai mai jincen, ya je wani ya sai mishi gida, ya je wani ya mishi kaza. Daga haka ne shi kenan ka je shi ya yi shiru. Da zaran sun ji kayi shirin nan kuma sun san shi kenan yanzu baka da amfani. Na faɗa muku a nan jama'a, ni ɗin nan a bariki aka haife ni, ban iya noma ba, ko noman ciyawa ban iya ba. Me yasa ba a bani taki? Sai gashi 2008 an ce wai za a bani takin zamani. Nace me zan yi da taki? Ni yanzu in na ga taki ban iya bambance urea da NPK ba da wane ne, ban iya ba. A rediyo ma nake jin wannan sunan, ban taba sani ba, ban san menene amfanin shi ba, ban san ya ake ba, ban taba yin noma ba. To amma sai aka ce za a bani taki. Nace ba ni da buƙatar taki. Aka ce a wai sai in je in siyar. Nace in je in siyar dan me? A je a ba waɗanda suke da buƙata. Bara nan aka zo aka zube buhun gero, an kawo mana gero. Me za mu yi da gero? Ba mu so. Ga wasu can suna buƙata. To me yasa sai mu ake hari? To irin wannan abin shine nake ta cewa matasa ku haƙura, ku haƙura, ku haƙura. Ka haƙuran baka da geron, ka haƙuran ka zo ana sha a wani masallaci ka je ka karɓa, ba ƙasƙanci ba ne. Amma sai ka ce wai kamar kai, to kaga ka naɗa kanka. Kuma Allah bai kai lokacin ka ba, ka bari. Suka ce God's time is the best. Ka bari lokacin da Allah ya kaddara maka ya fi dacewa. Don haka a haƙura da duk wani masallaci da ake da shi. Allah Maɗaukakin sarki in ya nufi ya wadata ka zai wadata ka, in bai nufi ya wadata ka ba, annabi an zo gina masallacin shi ya ce arishan ka arishi Musa, ya ce ku ɗan taya mana da yan rumfa kamar rumfa Annabi Musa. Shikenan, da me aka gina masallacin Annabi? Haka aka gina shi. Saboda haka ka yi haƙuri. Falyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah min fadlihi. Allah yake waɗanda ba su da matan aure su yi haƙuri, su kame, su dangana. Allah yana da falala har ya azurta su daga cikin falalar shi. Kaga mu sanda muka fara masallaci, sanda muka fara da'awar nan jama'a, ga masallacin mu can yanzu ba za ka iya gane shi ba, saboda yanzu ma ya zama ɗirkeke a kan yadda yake. Amma a yanzu ma fa bai wuce girman aji guda ba. A lokacin da muka fara jama'a, masallacinmu kaf sahu biyu ne mutane yake ɗauka, kowane sahu kuma mutum takwas yake ɗauka. Ginin ƙasa ne. Dogon mutum in ya zo sai dai ya haƙura da hular shi, don ba haka ba zai karo da silin. Da ƙyar muka tara kuɗi aka sai tsohuwar fanka, aka zo aka yi shawarar to in aka sa ta to sai dai dogaye su daina shiga. Masallacin gidan Alhaji Lawan Direba nan muka fara, muka haƙura.
Bayan lokaci mai gidan nan ya zo ya ga an fara karatu, shine ya ji daɗi, sai ce a to shi ma ai ɗalibin karatun nan ne, sai rinka ƙara mana ɗakuna a cikin gidan, ana bugewa ana ƙarawa, har ɗakunan da ya rinka ƙara mana, ka je ka gani, yau wajen shekara 30 har yanzu masallacin ɗan ƙarami ne. Ran nan sai ce wallahi da yana da hali ba sai ya bar mana gidan nan a rushe shi a mai da shi masallaci, ce amma wallahi bai da hali. Sai muka ce a ai kai, Allah ya saka da alkhairi. Ana nan ran nan sai Allah ya azurta mu, amma Allah ya ɗauki ran shi. Sai muka je muka zaunar da zuriyar shi, muka ce ba isgilanci ba, muna son mu cika burin mai gidan nan ne. Allah ya azurta mu, yanzu za mu iya yin abin da ike buƙata. Ku je ku yi tunani yadda za ku siyar mana da gidan nan cikin mutunci, ku je ku tsallaka ku siyar wani gidan. Za mu rushe wannan gidan, za mu yi makaranta, mu masallaci a ƙasa, za mu yi makaranta a sama. To kawai matsalar da aka samu, kansu bai haɗu akan su yi hakan gaba ɗaya ba. Abin da ya kai kenan. In ba haka ba, a lokacin sai da muka aje maƙudan kuɗi akan duk sanda ma maganar ta taso, kawai shi kenan a siya a ba su. Allah ya wadata mu daga baya. Saboda haka kai haƙuri, kai ma lokacin ka zai zo. Kai haƙuri, kar su saka maka shubuha. Ku yi haƙuri, ku daina karɓo kuɗi daga waje ku ce za ku zo ku gina makaranta ko masallaci a Najeriya. Duk wanda ya baka kuɗi ka gina makaranta ko masallaci, yana da wata ajanda da yake so ka zo ka yaɗa mishi. Ajandan nan kuma ba lallai ne ta dace da irin ajandar ƙasar ka ba, ba lallai ta dace da irin aƙidar ƙasar ka ba. Lallai ne abin da ake so shine da'awa jama'a ta gaskiya, ita Allah ya zaɓa mana a Najeriya. Ba mu buƙatar sai ka kawo mana kwangilar wata aƙida ta Shi'a ko ta khawarijanci. Ba mu buƙatar ka je ka kawo mana wata mazhaba ta ja'afariyanci ko ta wacece. Abin nan da muke a kai tun da musulunci ya shigo ƙasar nan, addinin musulunci ya shigo Najeriya tun zamanin sahabbai. Uqbatu ibn Nafi al-Fihri har garin Maiduguri ya zo, sahabi ne. Daga ƙasar Tunisia ya biyo ya kafa garin Ƙairawana, ya mai da garin Ƙairawana nan ce center ta Islamic propagation, garin su mai risala. Daga nan ne ya sake tunkarowa ya fito cikin Sahara har sai da ya zo cikin garin Maiduguri. Maiduguri ina ce? Jihar Borno. Jihar Borno ina ce? Najeriya. Ma'ana sahabi ya zo Najeriya, Uqbatu ibn Nafi al-Fihri. Musulunci ya shigo mana ƙasar nan tun wannan lokacin. Aƙidar da musulunci ya shigo da ita, ita ce aƙidar da manzon Allah ya karantar da waɗannan sahabban. Ana nan malamai suka sake tahowa, suka nauso da addinin musulunci, suka shigo mana da littafin risala. Littafin risala yana ɗauke da aƙidar musulmi da mazhabin musulmi. Wannan ya ishi musulmin Najeriya. Don haka ka tuna duk lokacin da ka haɗu da wani ya ce maka yana so ya baka kuɗi ka je ka gina masallaci a ƙasar ku, ka yi tunanin mecece manufar shi, me yake so ka zo ka yaɗa mishi. Abin da za ka yaɗa mishi zai iya karɓuwa a ƙasar ka? Ba lallai ya iya karɓuwa ba, domin ƙasar ka ba maguza ba ne balle a ce za a zo musu da addini. Duk abin da za ka zo da shi na ilimi, idan dai ba za ka zo da a bisa tafarkin da suke a kai ba, rikici za ku yi. Saboda haka matasa, ku yi haƙuri. Amma daga ƙarshe ina ba ku shawara, lallai ne kowane ustazu ya je ya koyi sana'a. Sana'a sunna ce ta annabawa. Annabi Zakariya ya kasance kafinta ne, har aka ce baya cin abinci sai daga abin da ya nema na halal ɗin shi. Annabi Dawuda ya kasance maƙeri ne, yana sana'ar walda. Annabi Idrisa tela ne. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama harkar kiwo yake, harkar noma yake. Lokacin da da'awar shi ta ƙarfi, sai ya zama ba zai iya ba, sai ya zama shareholder, sai ya ɗibi maƙudan kuɗi sai ya ba 'yan kasuwa, suna tafiya su ne mishi kasuwanci, suna kawo mishi riba, yana cin abinci, sai ya zauna ya ta karantar da mutane. Me yasa ba za ku yi haka ba? Ya zama za a kafa masallaci, duk wata aya da ta zo ba za a mata kwaskwarima ba. Amma jama'a, kaga ana tafsiri ana kwaskwarima, kaga ana karatun hadisi ana kwaskwarima, kaga ana kakkaucewa saboda ana tsoron kada wane ya fushi ya ce ya ƙwace masallaci da ya bayar, ko ya ƙwace makaranta, ko ya fasa gina muku. Ma'ana malamai ba su da 'yancin abin da suka ga ya dace su yi wa'azi. Wanda irin kaskanci ne wannan a cikin malanta?
Don haka ku tuna wannan aya duk sanda kuke tunanin ku nemo gangan kwan neman taimako. Allah cewa wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bait wa Isma'il. Kana jin Allah ba zai iya kawo mala'iku su taimaka wa Annabi Ibrahim da Isma'ila ba? Zai iya, domin ita Ka'abar mala'iku suka fara gina ta kafin ta rushe. To amma tun da kaga Allah ya bar wannan dattijo wanda aka ce da tafiya ta tafiya baya iya daga tubalin shi, yasa sai aka sa mai dutse, saboda ya manyanta, dan yana zuwa yana nemo duwatsu yana kawowa. Wannan ana tarbiyya ne, malami ya kai da ɗalibanka ku yi. Dan makasudin shi ne abin da ake so a samu dukiya mai tsarki mara rikici. To ku malamai ku ne kuka sanya dukiya take mai tsarki. Sannan so ake yi ku kafa ku zo ku yi da'awa wadda take ba ku da abin da ke tare ku. Haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tofa albarka a cikin waɗannan abubuwa da muka faɗi. Sai mu dawo mu yi tsokaci akan mas'alar ɗazu. Ita wannan mas'ala ta ɗazu, mas'ala dangane da ka je wurin mai mulki wanda yake da dukiyar haramun ya ɗibi ainihin kuɗi ya baka. Mun dai ji cewa in ka tabbatar ta haramun ce bai halatta ba. Mun ji cewa idan kuwa ka san cewa dukiyar ba ta haramun ba ce, sai dai tana cuɗanya tsakanin haram da halal ne, to abin da ya fi kyau shine ka yi taka tsantsan. To amma ina so ku sani a matsayin malamai, to gaskiya saboda Allah malamai ku kauce waɗannan abubuwan. Malamai ku kauce wa waɗannan abubuwan shine kawai zaman ku lafiya. Kai malami ne, eh, to wannan fatawa kai aje ta ta Kurtubi. Amma kuma ina so talakawa su gane, kuskure ne zargin malami don an ga malami a gidan gwamnati. Kuskure ne zargin malami don an ga malami a gidan wani mai mulki. Domin annabawa daga cikinsu ana samun su sun je gidan gwamnati. Me ya kai Annabi Musa gidan Fir'auna? Na farko dai dama gidansu ne, ina son ka san haka. A nan ya girma, alam nurabbika fina walidan, a nan ya girma tun yana ƙarami. Na biyu amma me ya tafi? Da'awa ya tafi. Izhab ila fir'auna innahu tagha. Tafi kai Fir'auna wa'azi, ya ƙetare haddi. Kuskure ne jama'a, daga zarar ka ga malami a gidan gwamnati ka hau zargi. Kuskure ne. Domin ba kowane malami ne kwaɗayi zai kai shi ba. Mafi yawancin malaman ma ba kwaɗayi ne ke kai su ba. Wasu da'awa za ta kai su, wasu nasiha ce za ta kai su. Me kake tunani idan ya zama malamin ka lebura ne, ma'ana magini ne, mai fenti ne, sai aka ba shi ginin wasu ofisoshi a gidan gwamnati? Saboda gidan gwamnati ne ba zai karɓa ba? Zai karɓa. Wannan wurin da muke zaune jama'a, wannan wurin da kuke gani, bayan da muka sanya foundation wurin nan, sai da wurin nan ya shekara 2 ba mu da kotaro da za mu ɗora gini. Gwamnan Rivers Rotimi Amaechi shi ya kawo aiki ya bani ne hosting musu website na jihar Rivers. Na shiga cikin jihar na ɗauko wasu hotunan ayyuka da yi, na zo na zuba musu akan website. Ya ɗauki kuɗi ya biya ni. Ranar da na kammala aikin sai ya ce wa yaron shi, "Pay him afresh." Ba an kawo an bani kaza, miliyan 2.5. Yanzu na gama aiki ya ji daɗi sai ce, "Pay him afresh." Biya shi tun farko kawai, dama miliyan 5 muka yi tsada. Da waɗannan kuɗin na zo na fara ginin wannan wurin da muke zaune a nan wurin bayan foundation. Me kake tunani wani ya ganni a cikin liaison office na Abuja na jihar Rivers, sai ya rufe bakin shi, sai je ce na ga malamin ku a gidan gwamnatin kafirai? Haka ne ko ba haka ba? Amma aiki na ne, yanayin aiki na ne ya kai ni. Har gwamna Aliero ya gama mulkin shi a jihar Kebbi, ni suke ɗaukowa duk abin da ya shafe su a jihar Kebbi, tun daga ofishinsu na Abuja har zuwa ofishinsu na birnin Kebbi, ni nake musu ayyukan kwamfutoci da intanet. Me kake tunanin ka ganni a wannan gurin? Sai ka je ka ce wa ɗan Darul Hadisi na ga malamin ku ya je kwalama? Wannan na buga kyakkyawan misali ne a kaina, saboda na san 'yan uwana talaka su ma kuma suna da yawan zargi. To wallahi kuskure ne, kuskure ne, mummunan kuskure. Saboda haka ina fatar al'ummar mu malamai ku kiyaye mutuncin kanku. Sannan talakawa.
Ka kiya bakinka daga gulma. Ka gan shi yana mulki, ka gan shi da dukiya, eh, kana da dalilin cewa ta haramun ce? A'a, baka da dalili. To ka ja bakinka kai shiru, kada ranar lahira waɗannan sallolin naka da wannan azumin naka a diba a biya shi zagin da kai ne. Ina fatan ku je ku samu kaset ɗina da na yi shi na sanya mishi gulma, na tattauna waɗannan matsaloli ƙwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To bayan nan sai kuma.